Gwamnatin jihar Neja ta ba mutane da ke zaune a ƙauyukan da ke zagaye da yankin tafkin Niger Kainji wa'adin wata 2 domin barin yankin. Pastor Matthew Kukah ya yi martani game da rahotanni da ke cewa ya taɓa faɗin babu kisan Kiristoci a Najeriya. Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE sun rattaba hannu kan yarjejeniyar SEPA don bunƙasa kasuwanci da zuba jali. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi cewa duk ƙasar da ke yin kasuwanci da Iran za ta fuskanci harajin kashi 25. In mun dawo za ku cikakkun labaran, ku dakace mu. Ga kuma cikakkun labaran PMB Talabijin Abuja daga ni Ibrahim Sha'ibu. Gwamnatin jihar Neja ta sayar da mutanen da ke zaune a ƙauyukan da ke kusa da tafkin Kainji wa'adin wata 2 domin ficewa daga yankin. Gwamna Muhammad Umar Bago shi ya bayyana hakan yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya fadar Sarkin Borgu Alhaji Muhammad Halar Ɗantoro Kotorofo a New Bussa sakamakon wani sabon harin ta'addanci da ya afku a yankin. Rahotanni sun nuna cewa gwamnan ya ɗau matakin ne cewa ɗaya ne daga cikin sabbin salo da gwamnatinsa ke ɗauka tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya domin magance matsalar tsaro a yankunan da ke zagaye da tafkin Kainji. Gwamna Bago ya buƙaci majalisar masarautar Borgu da ta tashi tsaye wajen sauke nauyinta ta hanyar haɗa kai da hukumomin tsaro da kuma gwamnati a dukkan matakai. Ya kuma miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga Sarkin Borgu da madakacin al'ummar masarautar, musamman iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a harin, yana mai addu'ar samun rahamar Allah ga waɗanda suka rasu da juriya ga iyalansu. Pastor Matthew Hassan Kukah ya yi martani game da rahotanni da ke cewa ya taɓa faɗin wai babu kisan Kiristoci a Najeriya. Kuka ya ce an karkata mai da kalamai, yana mai jaddada cewa ana kashe Kiristoci kuma hakan bai kamata ya faru ba. Fasan ya bayyana cewa matsalar tsaro na shafar duk 'yan Najeriya, Musulmi da Kiristoci, ba tare da bambanci ba. A ranar 31 ga watan Oktoba na 2025, shugaban Amurka Donald Trump ya sake sanya Najeriya a jerin ƙasashen da ake kira CPC sakamakon zarge-zargen cewa ana aiwatar da kisan kiyashi ga Kiristoci a Najeriya. Kalmar CPC dai tana nufin ƙasa da ake zargi kan take 'yancin addini da ke ci gaba da faruwa ba tare da ketsewa ba. Gwamnatin Najeriya ta sha musanta zargin kisan kiyashi ga Kiristoci. A ranar 25 ga Disamba 2025, Amurka ta kai hare-haren sama kan wasu sansanin 'yan ta'adda biyu a dajin Ɓauni da ke ƙaramar hukumar Tangaza a jihar Sokoto. Yayin martanin, Kuka ya ce an karkatar da kalamansa game da zargin kisan kiyashi ko tsantsantawa kan Kiristoci a ƙasar. Sai dai ya ce ba fahimci maganarsa ba ko bai son komawa baya, amma dai kowane addini mutum yake a Najeriya za a iya sace shi. Kuka ya jaddada cewa matsalar rashin tsaro a Najeriya ba ta taɓa bambanta addini ba, yana mai cewa Musulmi da Kiristoci duk suna fuskantar barazanar sace-sace da hare-hare. Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun rattaba hannu kan yarjejeniyar SEPA don bunƙasa kasuwanci da zuba jari. Daular za ta cire haraji kan sama da kayayyaki 7,000 daga Najeriya, musamman na noma da masana'antu. Haka kuma an jero ɓangarorin da Daular Larabawan za ta kwashi riba ta yarjejeniyar da aka san za ta amfana ƙasashen biyu. Ana sa ran yarjejeniyar za ta sauya fasalin alaƙar tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu tare da samar da fa'ida kai tsaye ga 'yan kasuwa, ƙwararru da ma'aikata a Najeriya. A nata ɓangaren, Najeriya ta ƙulla wannan yarjejeniya ƙarƙashin Minista Jumoke Oduwole, yarjejeniyar da ta baiwa kayayyaki da ayyukan Najeriya damar shiga kasuwancin daular cikin sauƙi. Haka kuma a cikin yarjejeniyar za ta iya jawo jarin ƙasashen waje da kuma tallafawa manufofin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Kayayyakin noma da na masana'antu irin su kifi, hatsi, auduga, magunguna da sinadarai da suka shiga kasuwar zai shiga kasuwar dolar ba tare da biyan haraji ba. A cikin shekaru 3 zuwa 5 masu zuwa, dolar za ta cire haraji kan injina, motoci, na'urorin lantarki, tufafi da kayan ɗaki daga Najeriya. Haka kuma 'yan kasuwar Najeriya za su iya kafa kamfanoni ko rassan kamfanoni a dolar. Masu ziyartar kasuwanci daga Najeriya kuma za su iya zama a dolar har zuwa kwanaki 90 cikin watanni 12. Rahoton ya bayyana cewa wannan zai taimaka wajen ƙarfafa masana'antu, inganta sufuri da dabarun jigilar kaya da samar da ayyukan yi ga matasa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ba da shawara ga 'yan ƙasa idan suka tsinci kansu a hannun mutanen da ke ɗauke da makamai da su yi ƙoƙarin kare rayuwarsu da ke neman rayuwarsu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya ya bayyana cewa irin wannan yanayi ba yin faɗa ba ne abin da ya kamata mutane su riƙa yi. Benjamin Hundeyin ya kuma bayyana cewa rundunar 'yan sandan na samun nasarori sosai a yaƙin da take yi da masu aiwata laifuffuka a ƙasar nan. Rundunar ta shawarce su kada su yi yunƙurin tsayawa gardama ko fada idan suka tsinci kansu a cikin wani yanayi mai hatsari tare da aikata laifuffukan. Benjamin Hundeyin ya kira ga jama'a da su fifita kare rayukansu fiye da komai, saboda hakan shine abin da ya fi muhimmanci. Ya ce ya dace jama'a su kasance cikin nutsuwa a irin waɗannan yanayi, yana mai jaddada cewa kare rai ya fi muhimmanci fiye da tinkar mutanen da ke amfani da makamai da tashin hankali wajen aikata laifuffuka. Ya kuma bayyana cewa rundunar ta samu ci gaba wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu aikata laifuffuka, ciki har da fitattun ƙungiyoyin 'yan fisge da ake samu a wasu sassan Abuja. Tsohon ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce mayar da hankali kan nasarorin gwamnati da ƙaryata jita-jitar 'yan adawa ne suka sauya yanayin kamfen ɗin da aka yi a lokacin zaɓen 2023. Lai Muhammad ya bayyana hakan ne a cikin wani littafi da ya wallafa kwanan nan, inda ya yi bayani dalla-dalla kan irin rawar da ya taka a lokacin kamfen ɗin zaɓen 2023. Rahoto ya ce ya yi aikin ne duk da gargaɗin da marigayi shugaban ƙasa Buhari ya yi wa ministoci da manyan jami'an gwamnati da kada su bar ayyukansu su tsunduma cikin siyasa. Ya ce duk wannan umarni bai karya doka ba, domin bai shiga gangamin siyasa ko rura wutar jam'iyya ba, sai dai ya kare ayyukan gwamnati da gaskiya ta hanyar bayanai da hujjoji. Lai Muhammad ya ce kafin zaɓen 2023, 'yan adawa sun yi ta ra'ayin cewa gwamnatin APC ƙarƙashin Muhammadu Buhari bata cimma komai ba, don haka babu abin da zai yi jam'iyyar ta sake samun mulki. A cewarsa, wannan ra'ayi ba gaskiya ba ne, illa wata dabara ta siyasa domin rarraba jam'iyyar APC da kuma a wannan karan rage ƙarfin Bola Tinubu a idon jama'a. Tsohon minista ya ce ya fahimci haɗarin irin wannan labari, shi yasa ya ɗauki matakin mayar da martani ta hanyar tsari mai ɓangarori guda biyu. Ya ce dabarar farko ita ce fito da nasarorin gwamnatin Buhari a fili, sannan ta biyu ita ce ƙaryata bayanan da 'yan adawa ke yadawa ta hanyar baje koli. Lai Muhammad ya jaddada cewa bai yi amfani da maganganu ko zarge-zarge ba, sai dai bayanai masu tushe da hujjoji game da ayyukan da aka yi. Tsohon ministan ya ce a lokacin da ya rage kwanaki 130 kafin babban zaɓen, ma'aikatarsa ta kaddamar da wani shiri na musamman domin bayyana nasarorin gwamnatin Buhari daga 2015 zuwa 2023. Ya ce an baiwa 'yan jarida da jama'a damar yin tambayoyi kai tsaye domin tabbatar da sahihancin bayanai da ake gabatarwa. Wannan tsari, a cewarsa, ya sa jama'a suka samu cikakken bayanai kan ayyukan gwamnati ba tare da rufa-rufa ba. Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar ADC mai adawa da gwamnati mai ci, Ladan Salihu, ya ce baƙin talauci na ci gaba da samun gurbin zama a tsakanin 'yan Najeriya. Ladan Salihu ya jingina dalilansa na faɗin haka da rahotannin Bankin Duniya, wato World Bank, da kuma ta hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wato NBS, inda suka tabbatar da ƙaruwar talauci a ƙasar. Babban jam'iyyar adawar ya soki cire tallafin mai ba tare da isassun matakan rage raɗaɗi ba da sauran matakai da suka saka jama'a cikin halin ni iyasu. Ya bayyana damuwa kan yadda talauci ke ƙara tsananta a Najeriya tun bayan shigowar gwamnatin mai ci.
Ya bayyana cewa wannan ba ƙirƙirar labari ba ne illa gaskiyar lamari, kamar yadda bayanan Bankin Duniya da hukumar ƙididdiga ta NBS suka tabbatar. Ya kuma soki gwamnatin jam'iyyar APC, yana cewa gyare-gyaren tattalin arziki da aka ɗauka sun yi tsauri fiye da kima, kuma hakan ya yi mummunar illa ga rayuwar jama'a da hanyoyin samun abin dogaro a kansu da su. Salihu ya bayyana cewa zuwa shekara 2022 kusan 'yan Najeriya miliyan 87 a arewa da kuma miliyan 47 a kudu ke rayuwa cikin tsanancin talauci. Wannan ya kai adadin mutane masu rayuwa hannu baka hannu ƙwarya zuwa miliyan 141 a faɗin ƙasar. Ya ce wannan adadi ya kamata ya tayar da hankalin kowace gwamnati mai shirin mai kishin jama'a. Kwamishinan ayyuka da ababen more rayuwa na jihar Kaduna, Ibrahim Hamza, ya bayyana yadda zage damtsi da gwamnan jihar Uba Sani ya yi wajen haɓaka samar da ruwan famfo a faɗin jihar ya taimaka wajen inganta rayuwar mutane kuma a jihar. Hamza ya ce mazauna jihar a watan da ya gabata sun samu wadatar ruwan famfo yadda ya kamata a faɗin jihar. Ya kuma tabbatar da cewa samar da ruwan famfo zai ƙaru idan gwamnati ta kammala gina matatan ruwan da ke Makera. Wannan sanarwa na kunshe ne a wani takarda da babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan, Ibrahim Musa, ya fitar a garin Kaduna. Hamza ya ce wurare da suka hada da Tudun Wada, Malali, Anguwar Dosa, Doka da Anguwar Rimi na da cikin wuraren da ruwan famfo ya karu a jihar tun daga Disamban 2027, 2025. Wurare a jihar da ba samu ruwan famfo ba sama da shekaru 7 da suka gabata yanzu na samun ruwa yadda ya kamata, duk da ƙoƙarin gwamnati a hukumar kula da ruwan ta jihar, wato KATSWAC. Ya ce matattun ruwan da ke Zaria duk an gyara su, kuma mutane a Zaria na samun ruwan famfo a halin yanzu. Kwamishinan ya kuma ce gwamnati ta kuma gyara matatan ruwan da ke Kafancan, wanda hakan ya taimaka wajen samar da ruwan famfo a yankin da ƙananan hukumomin da ke kusa da wurin. Hukumar kula da asibitocin jihar Kano ta tabbatar da cewa batun barin almakashi a cikin maras lafiya Aishatu Umar ya faru ne a asibitin Abubakar Imam Urology Center. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a yammacin Talata, inda ta ce binciken farko da aka gudanar ta tabbatar da sahihancin faruwar lamarin a wannan cibiyar ta lafiya. Sanarwa da hadimin gwamnan Kano Ibrahim Adam ya wallafa ta jaddada cewa an ɗauki matakin ne bisa umarnin babban sakataren hukumar, Dr. Mansur Mudi Nagoda. A cewar sanarwar, binciken da aka yi a cikin gaskiya ta tabbatar da cewa marigaya Aishatu Umar ta fuskanci matsala bayan wata tiyata da aka yi mata a asibitin Abubakar Imam Urology Center. Rahotanni sun nuna cewa binciken ya zo ne bayan zargin da iyalanta suka yi cewa an yi sakacin barin almakashi a cikinta a lokacin tiyatar da aka yi mata. Hukumar ta ce an dakatar da ma'aikatu uku da aka gano suna da alaka kai tsaye kan lamarin nan take. Matakin dakatarwar, a cewar hukumar, na wucin gadi ne har sai an kammala cikakken bincike, kuma an ɗauke shi ne a matsayin mataki na farko wajen kare martabar sana'ar likitanci da lafiyar marasa lafiya. Hukumar ta kuta bayyana cewa ta mika lamarin ga kwamitin ladabtar da likitoci na jihar Kano domin ci gaba da bincike da ɗaukar matakan hukunci inda in an tabbatar da laifin. Ana sa ran cewa wannan mataki zai tabbatar da cewa duk wani hukunci da za a ɗauka ya yi daidai da dokoki, ƙa'idojin sana'a da kuma ɗabi'un aikin likitoci. Da muka leƙa ƙasashen waje kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi cewa duk ƙasar da ke yin kasuwanci da Iran za ta fuskanci harajin kashi 25. Trump ya bayyana cewa wannan haraji zai fara aiki ne nan take ba tare da ɓata lokaci ba, kuma lamarin ya shafi dukkanin ƙasashen da ke mu'amala da Iran. Shugaba Trump ya nana cewa duk ƙasar da ke kasuwanci da Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta biya harajin kashi 25 kan duk wata kasuwancin da take da Amurka. Ya ƙara da cewa babu gudu babu ja da baya a wannan umarni, sai dai bai yi ƙarin bayani ba. Rahoton ya ce yawanci kamfanonin Amurka masu shigo da kaya daga ƙasashen waje ne ke biyan irin wannan harajin, amma ba ƙasashen kai sai ba. Iran, wanda ke cikin ƙungiyar ƙasashen OPEC masu samar da man fetur, ta daɗe tana fuskantar tsauran takunkumin Amurka, kuma tana fitar da mai fetur zuwa China. Sauran manyan abokan kasuwancin ƙasar Iran sun hada da Turkiyya, Iraki, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato UAE da India. Duk da sanarwar Trump, Babu wata takardar hukuma da aka wallafa a shafin White House da ke nuna fayyace tsarin harajin. A ɓangaren wasanni kuma, kocin tawagar Atlas Lions na Morocco, Walid Regragui, ya bayyana manyan 'yan wasa da yake fargaba a tawagar Super Eagles ta Najeriya. Walid Regragui ya bayyana hakan ne a yayin da ƙasashen biyu ke shirin fafatawa a wasan kusa da na ƙarshe na gasar AFCON na 2025 a daren yau Laraba 14 ga watan Janairun 2026. Kocin na Morocco ya nuna cewa ko da yake yana murnar rashin kaftin ɗin Super Eagles, wato Wilfred Ndidi, amma har yanzu Najeriya tana da miyagun 'yan wasa a gaba. A yayin taron manema labarai da ya gudana a birnin Rabat, Regragui ya ambaci Victor Osimhen, Ademola Lookman da Alex Iwobi a matsayin manyan barazana ga tsaron bayan tawagar Morocco. Kocin ya yarda cewa rashin Wilfred Ndidi, wanda aka dakatar saboda katin gargaɗi guda biyu, zai rage wa Najeriya ƙarfi a tsakiyar fili. Amma hakan ba yana nufin wasan zai yi sauƙi bane a gare su. Regragui ya ƙara da cewa dole ne fa Morocco ta ƙara ƙaimi a zagaye na biyu na wasan domin kada su ba wa Najeriya dama. Jama'a, ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga maimaitawan kanunsu. Gwamnatin jihar Neja ta ba wa mutanen da ke zaune a ƙauyukan da ke zagaye da yankin tafkin Kainji wa'adin wata 2 domin barin yankin. Pastor Matthew Kukah ya yi martani game da rahotanni da ke cewa ya taɓa faɗin babu kisan Kiristoci a Najeriya. Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun rattaba hannu kan yarjejeniyar CEPA don bunƙasa kasuwanci da zuba jari. Da muka leƙa ƙasashen waje kuwa, kun ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi cewa duk ƙasar da ke yin kasuwanci da Iran za ta fuskanci harajin kashi 25. Ƙarshen labaran kenan, ni Ibrahim Shabi nake ce muku mu kwana lafiya. Assalamu alaikum.